Da za mu maku bayani akan ziyara da mai girma shugaban ƙasar Najeriya a President Bola Ahmed Tinubu zai kawo a Katsina insha Allahu ranar Juma'a na mai zuwa, wadda take daidai ga 2 ga watan Afrilu, ga watan Mayu na wannan shekara. Babban dalili na zuwan shugaban ƙasa jihar Katsina shine domin ya buɗe ko kuma ya ƙaddamar da wasu ayyuka na ci gaba wanda wannan gwamnati ta aiwatar a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD. A sanin kowa ne, a cikin shekara 2 da hawan wannan gwamnati ta aiwatar da ayyuka masu mahimmanci wanda suka inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina, kama daga abin da ya shafi kiwon lafiya, abin da ya shafi harkar noma, abin da ya shafi ilimi, da duk sauran harkoki na rayuwar ɗan adam da jihar Katsina wanda za su kawo ci gaba jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina ta yi ayyuka a kowane sashe na harkar rayuwar ɗan adam a jihar Katsina. A wannan ziyara da mai girma shugaban ƙasa zai kawo a jihar Katsina idan Allah ya kai mu ranar Juma'a nan mai zuwa, kamar yadda muka yi bayani, zai ƙaddamar da biyu daga cikin manyan ayyuka da wannan gwamnati ta gabatar. A saboda rashin lokaci ba zai samu damar ƙaddamar da dukkan waɗannan ayyuka da aka yi ba, wanda dukkan mu mun san su, mun san irin ayyukan da wannan gwamnati ta yi a hawan ta mulki a cikin shekara 2 da suka gabata. A saboda haka ɗaya daga ciki shine a wato hanya ta ratse, wato ta wadda take kauce ma cunkoso, wadda ake kira da turanci Eastern Bypass, wadda tashi daga Dutsen Ma, hanyar Dutsen Ma ta haɗe da hanyar Kano, ta zagaya ta ratsa hanyar Daura, ta wuce ta tafi ta haɗe da zuwa 'Yan Ɗaki a ƙaramar hukumar Kaita. A sanin kowa ne hanyoyi suna da muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arziki na al'umma, saboda za a samu sauƙi wajen tafiye-tafiye da kuma harkokin kasuwanci a dukkan inda aka samu hanyoyi masu inganci a wannan yanki. Wannan shine dalilin da ya sa hanyoyi suna ɗaya daga cikin abubuwa ko kuma ayyuka wanda wannan gwamnati ta ba muhimmanci domin sauƙaƙa ma al'ummar jihar Katsina da ma wanda suka zo jihar Katsina harka ta kasuwanci ko ta ziyara samun sauƙin tafiye-tafiye a jihar Katsina. Wanda kuma wannan zai kawo ci gaba gayya wajen harkar tattalin arziki da kasuwanci a jihar Katsina. Bayan haka, wani babban aiki da mai girma shugaban ƙasa zai ƙaddamar idan ya zo Katsina shine wato Agric Mechanization Center, wato cibiya wadda aka tanadi kayan aikin noma na zamani wanda ake amfani da mashin da injina wajen harkar noma. Wanda lokaci ya yi, mai girma gwamna ya ga lokaci ya yi da al'ummar jihar Katsina za su fara amfani da injina wajen ayyukan noma a jihar Katsina. Wannan shi ne dalilin da ya sa da girma gwamna ya fita ƙasar China ya shigo, gwamnatin jihar Katsina ta sayo kayayyaki na noma na zamani tare da amfani da mashina ko kuma in ce injina a jihar Katsina. Wannan dalili ya sa har ma aka yi cibiya wadda za a riƙa haɗa wannan kayayyaki, za a kuma koya ma 'ya'yan jihar Katsina ko kuma in ce mutanen jihar Katsina yadda ake haɗa waɗannan taraktoci da sauran kayayyakin amfanin noma na zamani. To a ranar nan insha Allah da girma shugaban ƙasa zai ƙaddamar da ita ma wannan cibiya. To ala hakika wannan ziyara da mai shugaban ƙasa zai kawo jihar Katsina tana da muhimmanci da yawa, domin za ta ba da dama a samu cikakkiyar tattaunawa da shugaban ƙasa akan wasu al'amura da suka shafi ko kuma suka addabi jihar Katsina, wanda wannan ya shafi abubuwa da yawa wanda jihar Katsina insha Allah za ta amfana sosai da wannan ziyara da mai girma shugaban ƙasa zai kawo jihar Katsina, musamman harkar nan ta tsaro da problem ta tsaro da take fuskantar mu a jihar Katsina. Wannan zai ba mu dama mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma dukkan masu ruwa tsaki za su tattauna da shugaban ƙasa akan irin waɗannan matsaloli da ma sauran al'amuran matsaloli da suka shafi al'ummar jihar Katsina domin samun ci gaba a ɓangarori da dama. So wannan ziyara tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Domin ziyara ce wadda za ta kawo ma al'ummar jihar Katsina ci gaba in Allah ya yarda. Da wannan muke kira ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da mu fito kwanmu da kwarkwatanmu domin mu tarbi shugaban ƙasa a wannan ziyara da zai yi. Sannan mai ƙoƙari mu ci gaba da zaman lafiya kamar da muka saba a jihar Katsina, mu kuma ci gaba da zamawa masu bin doka da oda a jihar Katsina. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan saurare da ba da lokaci da kuka yi kuka saurare mu a daidai wannan lokaci. Muna fatan Allah shi mai da kowa shirin lafiya.